10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi. A Najeriya, ƙungiyar lauyoyin gwamnati a ƙasar reshen jihar Kano ta shiga zanga-zanga, wato ta shiga wani yajin aiki sakamakon rashin kyautata albashi da kuma yanayin aiki mai kyau.
Abubuwan da yawa, na farko dai akwai maganar inganta albashin, akwai maganar yanayin da ake yin aikin aiki, akwai kuma kuɗi da ake bayarwa na fueling allowance. Ana ba abokanan aikin majisturori kowane wata. Mu kuma an waye gari doka ta ce mu ma a dinga bamu da abin da aka basu, amma kuma har yanzu ba a fara bamu ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 akan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da mai da ake dangantawa da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Farashin hannayen jari a wasu kasuwannin Asiya ma ya faɗi ƙasa warwas. Hauhawar farashin man na zuwa ne duk da sanarwar da Hukumar Makamashi ta Duniya IEA ta bayar jiya Laraba, cewa mambobinta ciki har da Amurka za su saki ganga miliyan 400 na mai da kayayyakin man fetur ɗin da aka tace daga rumbunsu domin daidaita farashi a kasuwa. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan dakon man fetur a mashigin Hormuz. A baya-bayan nan ma ƙasar ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon man fetur biyu da ke ɗauke da man Iraki, kuma har yanzu suna can suna ci gaba da ci da wuta. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ɗin ke kaiwa ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa kan Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigin Hormuz. Ƙasashen China da Rasha sun ɗare kujerar naƙi.
Passing a Security Council resolution and enforcing it are two very different things.
Wakiliyar BBC ta ce to sai dai amincewa da ƙuduri ya sha bamban da aiwatar da shi, don haka duk wanda ya ce zai sa ran Iran za ta aiwatar da shi, wato ta daina kai hare-haren da take kaiwa, to kuwa zai tsaya jiran gawan shanu ne kawai. A gefe guda, wani ƙuduri da Rasha ta gabatar na neman yin Allah wadai da dukkan hare-hare ciki har da na Amurka da Isra'ila kan Iran bai sami isasshen goyon baya ba, don haka ba a amince da shi ba. Iran ɗin dai na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Wani gini mai tsayi a Dubai ya kama da wuta cikin tsakar dare bayan da wani jirgi marar matuƙi da Tehran ɗin ta harba ya buge shi. Hukumar kare fararen hula ta Oman ta ce an samu gobara bayan wani hari kan tankokin ajiye mai a tashar jiragen ruwa ta Salala. Ma'aikatar tsaron ƙasar Qatar ta ce Iran ɗin ta kai hari da makamai masu linzami guda tara tare da jirage marasa matuƙa da dama. To amma ta ce an daƙile dukkansu kafin su kai ga inda suka nufa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce tana ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe da dama cikin dare a yankunan kudancin birnin. Dubban mutane sun riga sun tsere daga gidajensu bayan kwanakin da aka shafe ana fama da hare-haren Isra'ilar.
As the Iranian-backed Hezbollah said it had launched rockets and missiles.
Wakilin BBC ya ce a yayin da ita ma ƙungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya ke cewa ita ma ta harba rokoki da makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila, akwai fargabar cewa yaƙin na iya tsananta har ma ya zarce inda ake tunani. Hukumomi a Lebanon ɗin sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutane 600 cikin kwanaki 10 da suka gabata. Majalisar Dokokin Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi. Firaministan ƙasar Usmanu Sonko ne ya gabatar da ƙudurin dokar bayan kama wasu mutane da aka yi a watan da ya gabata a kan zargin hudar soyayya duk da kasancewarsu jinsi guda. 'Yan sanda sun kama maza 12 ciki har da wasu fitattun mutane biyu da kuma wani shahararren ɗan jarida. Muhawara kan haƙƙin masu neman jinsi dai ta daɗe tana tada ƙura a Senegal, wadda mafi yawan al'ummata musulmi ne, inda wasu ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya ke kallon masu yaɗa irin wannan an gizo da zama wakilan ƙasashen Turai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji yanzu yanzu nan cikin labaran duniyar, Majalisar Dokokin Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi, tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi. 'Yan majalisa 135 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da dokar, sai guda uku waɗanda ba su kada ƙuri'a ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dokar dai tana cikin alkawarin da shugaba Bashir Diomaye da kuma Firaminista Usman Sonko suka yi. An tura ta majalisa ne bayan kama wasu masu neman jinsi ɗaya da aka yi a sassan ƙasar. Dama dai dokar Senegal ta haramta neman jinsi tsakanin al'ummarta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi gargaɗin cewa sauya dokar za ta tunzura ƙyamar tsirarin 'yan ƙasar da ke da wannan ɗabi'a ta neman jinsi ɗaya. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce gyaran dokar zai zama wani babban abin damuwa a tsakanin al'umma. Amma wasu masu ra'ayin riƙau a Senegal sun nemi a yi tanadin hukunci mai tsanani a kan masu neman jinsi ɗaya. Ƙungiyoyi masu irin wannan ra'ayi dai sun jajirce cewa dole ne a ɗauki irin wannan mataki cikin gaggawa domin kare al'adu da kuma addininsu. Usman Sonko, wanda tsohon jagoran adawa ne, ya zama firaministan ƙasar a 2024, kuma ya ce dokar za ta taimaka wajen hukunta masu neman jinsi a ƙasar.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, ƙungiyar lauyoyin gwamnatin ƙasar reshen jihar Kano waɗanda ke aiki a ma'aikatar shari'a sun fara wani yajin aikin sai baba ta gani, saboda rashin kyakkyawan albashi da kuma yanayin aiki mai kyau. Ƙungiyar dai ta ce duk da kafa kwamitoci da kuma wasu alƙawura da gwamnati ta yi masu, har yanzu ba a aiwatar da ko ɗaya daga cikin alƙawuran ba, lamarin da ya tilasta musu shiga yajin aiki. Daga Kanan ga rahoton da wakilin Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ga alama ƙungiyar lauyoyin gwamnati a Kanan sun haifar da gagarumin tsaiko a harkokin shari'a bayan da suka shiga wani yajin aiki na sai abin da hali ya yi, sakamakon matsalolin da suka ce gwamnatin jihar ta gaza magance su. Shugaban ƙungiyar, Barista Aminu Abdullahi Shamsu, ya bayyana cewa sun ɗauki matakin ne bayan da alkawuran da gwamnati ta ɗauka suka gaza cika su.
Abubuwan da yawa. Na farko dai akwai maganar inganta albashin. Na biyu kuma akwai maganar shi kansa yanayin da ake yin aikin a ma'aikatar shari'a ɗin. Gaskiyar magana abin babu mai kyau, ba shi da kyau. Allah da ikonsa, wani lokaci mai girma gwamna da kansa ya kawo ziyara, ya ga a yadda yanayin da yadda ake yin aiki. Da yawa waɗanda aka ɗauka daga bayan nan shekara ɗaya biyu da ta wuce ko sun kai su 70, amma na jin ko mutum ɗaya a cikin su ba wanda yake da wani ƙwaƙƙwaran ofis inda zai zauna ya aikinsa. To kun aka zo aka ce ma'aikacin shari'a, lawyer for that matter, wanda zai je kotu yana buƙatar ya sami nutsuwa, yana so ya sami comfort, yana so ya sami wani befitting atmosphere da zai zauna ya yi nazari ya yi aikin sa yadda ya kamata. To gaskiyar magana duk babu waɗannan abubuwa. Wani lokaci a taruwan da za a yi alwala, in most cases ba a da ruwan da za a yi alwala in most cases. To haka ake yin aikin tsawon lokaci. To shi yasa muke ta ganin cewa akwai buƙatar a zo a bawa ma'aikatar shari'a wata muhimmiyar kulawa wanda zai sa a zo a gyara al'amura, ya zamanto ana samun irin sakamakon da ake nema. Akwai kuma kuɗi da ake bayarwa na fueling allowance, ana ba abokanan aikin majisturori 150,000 kowane wata. Mu kuma an waye gari doka ta ce mu ma a dinga ba mu duk abin da aka ba su, amma kuma har yanzu ba a fara ba mu ba, duk da cewar gashi kwamiti shi report da aka kafa, gwamna kusan ya ba da executive approval na a fara implementing, amma har yanzu ba a fara implementing.
Shugaban ƙungiyar lauyoyin gwamnatin ya ƙara da cewa akwai wasu alawus alawus tun 2017 da kuma bashin albashin watanni 2 na sabbin lauyoyin gwamnati da suke bi. Na tambaye shi ko me yasa ba su ɗauki wani matakin ba maimakon yajin aiki, kasancewar wasu za su ce ba su kalli maslahar al'umma ba.
Wanda bai san dawan garin ba ai shi zai ce ba mu duba maslahar al'umma ba, amma hakan da muka yi din ko muke din ai shine ma maslahar al'umma. Wannan dan abin da muke so a mana din shi zai ƙara ba mu nutsuwa mu zo mu yi aikin ba tare da mutum ya zama compromise, ya zo na sa ran wani zai bashi wani abu ko ya je ya karɓi wani abu a hannun wani da bai kamata ba. Idan ko babu nutsuwar aikin, in babu hali ko aiko, dole din sai an zo an shiga cikin irin wannan hanyar da ba ita din ake so ba.
Kamar shi wannan yajin
Har zuwa yaushe ne kenan?
Na baba sai ta gani ake cewa ko ba lokaci, sai sanda muka gani gwamnati ta yi abin da ya kamata sannan za mu janye daga wannan yajin aiki. Kullum ma za mu fito in Allah yadda, za mu to mu gangan ko kuma mu bi duk inda muka san mutanen mu suke, za mu je za mu tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata.
Menene abin da ya kamata din su yi misali, me kake nufi?
Ba ruwanmu da rufe kotu, amma mutanen mu dai muna yin yajin aiki, babu wanda zai je kotu ya je ya yi wani aiki na gwamnati. Dama kuma mu doka ta hana mu ma mu aikin da ba na gwamnati ba. Gwamnati ita ce ta siye rayuwarmu da aikinmu da komai namu, amma kuma gaskiyar magana ba ma samun abin da ya kamata da sunan albashi ko allowances.
Na tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar shari'a Abdulkarim Kabir Maudasan don jin hanzarinsu game da waɗannan koke-koke da kuma yajin aikin da ma'aikatan suka shiga, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar.
Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba, ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba.
Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abin da kawai yake yi shine yana ruɗar al'umma ne, musamman na ƙasa, domin su kiɗime su ga kamar cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne, talakawa su ya kamata su koma wajensa.
Shin da gaske ne mulkin dimokuraɗiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin ɓangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan zamu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa.
To sai ku kasance da mu da maraicen gobe Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar don kawo muku wannan shiri. To idan muka je jihar Legas kuwa, majalisar dokokin jihar ta ba da shawarar kwashe mazauna wasu wurare a jihar da ke zaune a gaɓar ruwa da mayar da su wasu wuraren da zimmar kare rayuka da dukiyoyinsu. Wannan shawara dai ta zo ne sakamakon amincewa da rahoton kwamitin dindindin na majalisar kan dokokin, wato majalisar dokokin jihar, kan abubuwan da suka shafi harkokin kasuwanci da rusau da dai sauransu. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Fiye da kashi 2 cikin 3 na mazauna Makoko suna jin fargaba game da wannan sabon shirin na sake tsugunar da su. Duk da cewa wasu daga cikin jama'ar sun amince da wannan mataki a matsayin madadi mafi aminci maimakon ci gaba da fuskantar rusau da kuma asarar dukiya da kwanciyar hankali gaba ɗaya. Yawancin mutane suna da shakkun komawa Agbowa. Wannan fargabar ta samo asali ne daga yanayin Agbowa wanda yake nesa da ruwa da mazauna yankin ke kallonsa a matsayin barazana ga rayuwarsu wacce ta dogara da ruwa. Makoko da Oko Agbon da Shaguro ba kawai matsuguni da ke gaɓar ruwa bane, su ne ginshiƙin ɓangaren kamun kifi na gargajiya a jihar. Mayar da waɗannan gonaye masunta zuwa Efe ba tare da samar musu kusa da gaɓar ruwa ba kai tsaye na iya dagula tsaron abinci kamar kifi a Legas da kuma ruguza tattalin arzikin dubban iyalai. Ga abin da wani malami ke cewa.
To wa'annan mutane da aka ce za a tashi masuntan nan, ya kamata fa gwamnati ta tsaya ta yi nazari a cikin wannan al'amari, ta duba ta gani. Yau dai masu kama kifi a jihar Legas, idan aka ce wa'annan za a takura musu, to gaskiya jihar Legas ita ma za a sa ta a cikin wani yanayi. Sakamakon idan ka kasa abinci da wanda za a sa mar nama ko kifi, kashan bidin na kifi ne.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya kuwa na fatar a yi wa waɗannan mutane adalci wajen samar musu da matsuguni da kuma kare sana'o'insu.
Dole suna cikin wani hali, saboda in gwamnati ta tashe su ma, to ina za ta mai da su? Akwai makamanta irin haka da ya faru ma a baya, wanda an tashe su din gwamnati bata musu komai ba. To su na bayan fa ya za a yi da su? Sannan kuma idan gwamnati ta ce za ta ba da kuɗi, wanda tabbaci take da shi ita gwamnati cewa zai kai ga hannun wa'annan talakawa mazauna Makoko?
Tarihi ya nuna waɗannan yankunan gaɓar ruwa baya ga unguwar ta Makoko yana ɗauke da muhimman hukunce-hukuncen kotu waɗanda akai-akai suke goyon bayan kare haƙƙin mazauna yankin. To sai dai gwamnatin jihar ta yi watsi da yawa daga cikin umarnin kotun. A cikin watan Yuni shekara ta 2017, Wani hukuncin babban kotun Lagos ƙarƙashin mai shari'a Adeniyi Onibanjo ya bayyana kura mutane da ƙarfin tsiya daga yankunan gaɓar ruwa a matsayin abin da ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya da ke ta haƙƙin ɗan Adam, tare da bayar da umarnin biyan diyya ga waɗanda abin ya shafa. A cikin watan Agusta shekara 2025, masana sun bayyana cewa domin sake tsugunar da mutane a Agbowa, dole ne jihar ta tabbatar da cewa rukunin gidaje masu rahusa da aka nufa ba kawai wurin zama ba ne, a'a, wuri ne da zai ba su damar gudanar da sana'o'insu a gaɓar ruwa. Kwamitin ya ƙara da cewa rashin samar da ababen rayuwa na musamman, kamar wuraren saukar kwale-kwale da ke dakon kifi da ɗakunan sanyi na adana kifi, zai sa wannan shirin ya gaza, wanda hakan na iya tilastawa mazauna yankin komawa bakin ruwa a Legas domin neman abincinsu. Makoko da sauran yankunan gaɓar ruwa matsugunai ne na ɗaruruwan shekaru waɗanda suke da tsarin zamantakewa, inda gidajensu ke akan gaɓar ruwa tun iyaye da kakanni. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Legas ɗin yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 14, haka abin yake a Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Tumadalla, idan muka sake komawa Najeriya, malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomi da su tashi haikan wajen ganin sun daƙile matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankin arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasar. Malaman dai na wannan kira ne bayan da sojojin Amurka suka isa ƙasar, bayan zargin da gwamnatin Amurkan ta yi na cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi. Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
To, maganan tana nema ta zama kamar maganar siyasa, domin bai kamata a yi gaba a yi baya ba. Ita Amerika tana da hanyoyin samun wato labarai, tana da hanyoyin bincike. Ya kamata ta san menene yake faruwa a Najeriya, kuma a matsayinta na ƙasa babba wanda duniya take kallonta da kima da daraja, ya kamata in za ta yi abu ta yi akan gaskiya, kuma an kawo mata labari ta tsaya ta binciki labarin. Duk mutumin da ya yi gaskiya ko ya tsaya ya yi wani hukunci ko matsayi akan gaskiya, sai Allah ya taimake shi. A matsayinmu na musulmi ba za mu yi fatan a cutar da kowa ba, amma Allah ya sani, al'umma sun shaida, su kansu Amerika sun sani, babu wadda ke cutuwa ake kashewa babu dare babu rana irin yadda ake kisa wa musulmai a wasu wurare a Najeriya. Mun ga yadda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba a Madina, ya haɗa kai da su, har ma aka yi constitution na zaman Madina da su da manzon Allah za su haɗu su kare Madina ga duk wanda ke kawo Madina hari. Ba musulmai ba ne, amma manzon Allah ya tsaya don ya tsare musu hakkinsu da martabarsu.
Wasu suna ganin kamar daga ɓangaren musulmi ba su tashi ba ne suka yi bayani, shi yasa su kiristoci daga nasu ɓangare suka yi wannan karkataccen bayani wanda ake ma irin wannan kallo.
To gashi nan a matsayin mu na jagorori na musulmai muna magana. Sarkin musulmi ya yi magana, ɗaiɗaikun manyan maluma na musulunci sun yi magana, ba ma wannan ba, so da dama ai mukan samu damar isar da saƙonni ta hanyoyi daban-daban. Mun ma rubuta wasiƙa mun aika musu, mun gwada musu ga yadda lamarin yake. An samu haɗaɗɗiya gamammiyar ƙungiyoyin musulmi sun haɗu sun yi wannan rubutu, sun bayyana yadda al'amari yake. Kuma su suna da hanyar samo bayanansu ai. Menene hujjarsu? Menene dalili? A sanya a fili ta yadda kowa zai iya gani. Amma ga dalilai na musulmai wanda ake kashewa, wanda ake cin zarafinsu, ga su nan an fito da shi fili, wanda ya kamata ce ana ɗaukar mataki a kai. Ya kamata su ƙara ganewa musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne da ke ba da kariya ga duk wanda ke ƙarƙashinsa, har waɗanda aka yi yarjejeniya za a zauna lafiya da su, musulunci na ba su kariya. Shi yasa ma darajar ran mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wataala ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Musulunci bai yadda a ringa zubar da jini haka kawai babu gaira babu dalili ba.
Duk cikin wannan magana, Amurka ta kawo hari, ga kuma yanzu ɗumbin sojoji na ƙasar Amurka suna Najeriya.
To ba za mu iya sani ba, gwamnatin Najeriya ya kamata Ta ƙara sanin cewa ita ce Allah ya azawa ba wa kariya wa 'ya'yan ƙasa waɗanda suke zaune cikin ƙasa a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ba Amerika ce za ta kare mu ba. Ku shugabanni ku ke da haƙƙi, kuma ku Allah zai tambaya dangane da martaba da ainihin wato zaman lafiyan wannan ƙasa. Don haka ya kamata ku sani, in za ku yi wata yarjejeniya kowace iri da ƙasar Amerika, to ku mai da hankali, domin yanzu ga karkatar da ta yi cewa ana kashe mu Kiristoci. To idan akan ana kashe Kiristoci ne yanzu aka gayyato Amerika ta zo don ta kare Kiristoci, kaga wannan abin tambaya ne. Ko kuma Amerika za ta zo ne don ta kare 'yan ƙasa na Najeriya da Musulmi da Kirista? In wannan ne, ai akwai hanyoyi da yawa da za a yi don fahimtar juna. Amma idan yanzu za a sanya wa Musulmi tsoro da shakka in an zo da wannan hulɗa, to yanzu Amerika za ta zo ta karewa, ta kare Kiristoci saboda ana kashe Kiristoci, alhalin ba haka ba. In haka ne, to a ina ne, ina dalili? Saboda haka Amerika tana da hanyar shigowa kowace ƙasa a duniya don ta taimaka wa zaman lafiya, don ta yi kaza, don ta yi kaza, amma a bisa yarjejeniyar da ƙasar ta shirya. Amma kuma ya kamata ta ji tsoron Allah duk lokacin da za ta zo ta yi wani abu, to a fidda bayanai na gaskiya, ga yadda bayanin yake. Mu a fahimtar mu, Najeriya alhamdulillah ana zaune lafiya, illa wasu wurare da ba a rasawa, kuma duk duniya haka take, inda duk kaje za ka samu akwai matsaloli. Babu shakka in na ce ana zaune zaman lafiya, ba ina nufin babu inda ake da rashin zaman lafiya ba. Akwai jihohi da mafi yawa jihohin musulmai ne. In ka ɗauki jihar Sokoto, in ka ɗauki jihar Katsina, in ka ɗauki wani sashe na jihar Kaduna, in ka ɗauki jihar Zamfara, in ka ɗauki jihar Kebbi, in ka ɗauki jihar Niger, wayannan duk jihohi ne na musulmai, kuma nan ne ake da wayannan matsaloli. To ya kamata idan akwai wani bayanai ne da aka samu wanda zai taimaka saboda gazawa da ake gani an yi, gwamnati ta tattara 'yan ƙasa musulmi da wanda ma ba musulmi ba, ta yi musu bayani: mun gaza a gefe kaza, muna da bukatan a kawo mana ɗauki, Amerika za ta zo ta taimake mu don ta samu mana bayanai, ta samu mana kaza, don mu samu ɗaukan matakai akan kawo ƙarshen rashin zaman lafiya. Ai akwai ƙasashe da yawa na musulmai waɗanda suke da wannan ƙawance da Amerika take kawo musu tallafi da taimako. Ba gazawa ba ne in shugaba ko wata ƙasa ta kasa a wani yanki na ba da zaman lafiya, ta nemo taimakon wata ƙasa mai ƙarfi, amma a yi shi da fahimta, ba a yi shi da nufin cewa za a zo ne wani ɓangare ake kallo ake cutarwa za a zo a kare su ba. Idan aka ce an zo ne kawai saboda Kiristoci, to wato kenan za a sanya wa musulmi tsoro, kuma duk wani abin da ya zo ya cutar da musulmai a dalilin shigowar wannan, sai mu ɗauka an zo ne domin a cutar da al'ummar musulmai. Saboda haka, amma idan an zo ne a kare kowane ɗan ƙasa saboda bayanan da aka samu a harkan tsaro, to wannan maraba, ƙasa ta zauna ta dubi ta hanyar da za ta iya yi don haɗin kai da kowace irin ƙasa ce da za ta iya taimaka mata. Na ambata a farko, manzon Allah da ya rayu a Madina sai da ya haɗa kai da Yahudawan Madina domin a kare Madina, saboda in ba da irin wannan haɗin kai ba, babu yadda za a samu zaman lafiya. A sai da mu musulmi na Najeriya da Kiristoci na Najeriya akwai buƙatar mu zauna mu gano cewa ƙasar nan tamu ce, kar mu yadda mu kawo wani da zai zo ya sanya mana wato tsoro a cikin zukatanmu. Mu za mu iya zama mu tattauna ga matsalar mu, ta yaya za mu samu warware, sai ka ga Allah ya taimake mu an samu haɗin kai. Cikin Kiristoci akwai waɗanda suke da fahimta da maluma na addini, cikin malamai akwai wanda suke da fahimta da waɗansu malamai daga cikin Kiristoci, da jagorori da sarakunan mu, a zauna a tattauna a yankin ku ga abin da yake faruwa.
An ambato ka a wajen wani biki inda aka gayyaci jama'a, kana kira ga ƙaramin minista na tsaro da ƙara inganta tsaro. Kamar wani irin sako ne ka tura a lokacin?
Wato biki ne da aka haɗu wanda shi kansa minista na tsaro ɗaura aure aka yi na bikin auren gidansa, kuma maluma ko ina sun shigo. Na ambaci cewa to a matsayin shi na minista na tsaro, ga halin da ake ciki yanzu ana buki, ta yi waɗansu su ce gashi ana buki amma ga rashin tsaro a ƙasa, me yake yi? Don haka a matsayinmu na jagorori musulmai akwai buƙatar mu ƙara jan hankalinsa, mu ƙara yi mishi nasiha cewa duk ƙoƙarin da suke yi to fa su ƙara, su ne Allah zai tambaya akan wannan ragama Na jagoranci, wannan rashin zaman lafiya da Allah ya jarabe mu da shi, su ne waɗanda za su taimaka su tabbatar da zaman lafiya ya dawo, an samu kwanciyar hankali da walwala, al'umma kuma su taya su da addu'a. Saboda haka na yi mishi nasiha ne saboda mun haɗu, don haka ya ƙara tsayawa, ya ƙara zaƙe dantse, domin ya fito daga waɗannan jihohi da ake fama da rashin ainihin wato kwanciyar hankali. Duk wani ci gaba da wani nasara da aka samu a ƙasa, in babu zaman lafiya, har yanzu ba a samu ci gaba ba. Saboda haka wajibi ne wannan taron muka yi amfani da shi, muka yi wa ƙasar mu addu'a, muka kuma ja hankalin jagororin mu cewa amanar da Allah ya ba su kar fa su manta, kar mu zauna muna wasu buki mu manta da wani halin da al'ummar mu suke ciki na rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali.
Amma ana ga kamar lamarin tsaro a 'yan kwana-kwanan ya ƙara taɓarɓarewa, kamar daga naku ɓangare waɗanda kuke cikin al'umma, waɗanda ke kira da a ƙara tsaro da ke kira ga al'umma da zaman lafiya, me kuke ga ka taɓarɓarewar lamari?
Akwai bukatan al'umma, in muna son zaman lafiya ya ɗore, to bautawa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai shi ya cancanci a bauta mishi, hakkokinsa a bashi, domin shi ke mallakan zaman lafiya. Duk lokacin da malamai masu da'awa suka shiga wuraren wa'azi da karantarwa su yi wa mutane tsawa akan a koma ga bautan Allah, a tsare hakkoki da Allah ya ce a tsare, abinda Allah ya ce mu aikata mu aikata, umarnin da ya bamu, hani da ya hane mu mu hannu. Don haka irin wannan zaman, irin wannan ainihin wato haɗuwan zai ƙara nuna mana hanyar da ya kamata a bi a ƙara roƙon Allah a samu cikakken zaman lafiya. Sannan duk ƙofar da za mu iya samu don saduwa da shugabanni, musamman mai girma gwamnan jihar Kaduna, muna sa ran za mu haɗu da shi. Hakanan mai ba wa shugaban ƙasa shawara harkan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, duk za mu haɗu mu ƙara ba su shawarwari ga matsaya da muka yi, ga tattaunawa da muka yi da sauran maluma, ga kuma abin da muke tunani wanda in an ɗauka zai taimaka wurin zaman lafiya. Tunda muna da ikon ganawa da su lokaci zuwa lokaci, to duk irin shawaran da ya kamata mu ba su daga fuskar mu za mu bayar. Sannan a matsayin mu na masu karantarwa za mu ƙara jan hankalin al'ummar mu, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari. Kowa ya san irin laifinsa. Duk lokacin da kake zargin wani da abubuwa, kai ma ka dubi naka. Idan duk muka duba muka ga ɗabi'o'inmu da halayenmu muka gyara, to sai Allah ma ya taimake mu. Qur'ani cewa yi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kenan ku nemi gafaran Ubangijinku, ya kasance mai yawan gafara ne. In kun tuba zai kawo muku zaman lafiya, ya ba ku ruwan sama, ya ba ku arziki, ya ba ku 'ya'ya masu albarka, ya sanya wa gonakin ku su yi albarka. Kenan dalilin gyara hali da istighfari sai Allah ya kawo mana walwala da zaman lafiya irin na da ya dawo. To sai mun tuba mun gyara, sai kuma kowane masu hakki sun ɗauki hakki da yake kansu na amana sun sauke, sun yi abin da ya kamata. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Najeriya zaman lafiya da makwabtanmu da duk inda muke, Allah ya zura da mu lafiya.
Sheikh Abdullahi Bala Lau kenan, shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, a hirarsa da Abdu Halilu. To masu sauraro, za ku iya garzayawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa. Kamar babban labarin mai taken "Ko an kashe wani akwai wani, yadda Iran ta gina tsarin shugabancinta." Sannan za ku iya samun ƙarin bayani akan yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, har ma da wani labari mai cewa ko komawar gwamnan Zamfara APC za ta rage matsalar tsaron jihar. Akwai kuma wani labarin mai taken "Menene tasirin rashin amincewa da jakadun Najeriya da wasu ƙasashe suka yi?" To sauro, ƙarshen shirin kenan. A madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya tsara shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 a kan kowace ganga sakamakon yaƙin Gabas ta Tsakiya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa. Masana harkar diflomasiya a Najeriya kuwa sun soma tsokaci ne akan matakin wasu ƙasashen duniya na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu sakamakon ƙin cika wasu sharuɗa.
Mun sha maganganu, Tinubu yana yawon duniya, kana yawon duniya ba ka da jakada a wayannan ƙasashen da kake zuwa, ba haka ake yi ba.
Har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da wani horo na musamman domin ba da shawarwari ga ma'aurata da masu shirin yin auren domin kyautata zamantakewar iyali.
Abin da ya shafi ba ma'aurata shawara kafin su yi auren da kuma waɗanda suke cikin gidan auren, yadda za a yi a zauna lafiya, kowa ya san haƙƙin kowa.
Ko musulmin ne ko kirista, wani ilimi suke da shi na tsoron Allah? Domin aure sai ka jona shi da bautar Ubangiji.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 a kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da mai da ake dangantawa da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Farashin hannayen jari a wasu kasuwannin Asiya ma ya faɗi ƙasa warwas. Hauhawar farashin mai dai na zuwa ne duk da sanarwar da Hukumar Makamashi ta Duniya IEA ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta, ciki har da Amurka, za su saki ganga miliyan 400 na mai da kayayyakin man fetur ɗin da aka tace daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. A gefe guda kuma Iran na ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan dakon man fetur a mashigin Hormuz. A baya-bayan nan ma Iran ɗin ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon man fetur guda biyu da ke ɗauke da man Iraki, kuma har yanzu suna can suna ci gaba da ci da wuta. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ɗin ke ci gaba da kaiwa ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigin Hormuz. Ƙasashen China da Rasha sun ɗare kujerar naƙi.
Passing a Security Council resolution and enforcing it are two very different things.
Wakiliyar BBC ta ce amincewa da ƙuduri ya sha bamban da aiwatar da shi, don haka duk wanda ya ce zai sa ran wato Iran za ta aiwatar da shi, wato ta daina kai hare-haren da take kaiwa, to kuwa zai tsaya jiran gawan shanu ne kawai. A gefe guda wani ƙuduri da Rasha ta gabatar na neman a yi Allah wadai da dukkan hare-hare, ciki har da na Amurka da Isra'ila a kan Iran, bai sami isasshen goya ba, wato bai sami isasshen goyon baya ba, a don haka aka ƙi amincewa da shi. To Iran ɗin na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan ƙasashe makwabta. Wani gini mai tsayi a Dubai ya kama da wuta cikin tsakar dare bayan wani jirgi marar matuƙi da Tehran ɗin ta harba ya buge shi. Hukumar kare fararen hula ta Oman ta ce an samu gobara bayan wani hari kan tankokin ajiye mai a tashar jiragen ruwa ta wato Salala. Ma'aikatar tsaron ƙasar Qatar ta ce Iran ɗin ta kai hari da makamai masu linzami guda tara tare da jirage marasa matuƙa da dama, amma an daƙile dukkansu kafin su kai ga inda suka nufa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce tana ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Rahotanni sun ce an ji manyan fashe-fashe da dama cikin dare a yankunan kudancin birnin. Dubban mutane sun riga sun tsere daga gidajensu bayan kwanakin da aka shafe ana fama da hare-haren Isra'ilar.
As the Iranian-backed Hezbollah said it had launched rockets and missiles against northern Israel, there are increasing.
Wakilin BBC ya ce a yayin da ita ma ƙungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya ke cewa ita ma ta harba rokoki da makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila, akwai fargabar yaƙin na iya tsananta har ma ya zarce inda ake tunani. Hukumomi a Lebanon ɗin sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutane 600 cikin kwanaki 10 da suka gabata. Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta amince da wata sabuwar doka da ta ninka hukuncin ɗauri zuwa shekara 10 ga mutanen da aka samu da neman jinsi tare da haramta duk wani abu da ake ganin yana tallata luwaɗi.
Firaministan ƙasar Usmanu Sonko ne ya gabatar da ƙudurin dokar bayan kama wasu mutane da aka yi a watan da ya gabata kan zargin hudar soyayya duk da kasancewarsu jinsi guda. 'Yan sanda sun kama maza 12, ciki har da wasu fitattun mutane biyu da kuma wani shahararren ɗan jarida. Muhawara kan haƙƙin masu neman jinsi dai ta daɗe tana tada ƙura a Senegal, wadda mafi yawan al'ummarta musulmi ne, inda wasu ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya ke kallon masu yaɗa irin wannan angizo da zama wakilan ƙasashen Turai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga sakamakon fargabar matsalar samar da man da ake dangantawa da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Kasuwar hannayen jari ma ta faɗi ƙasa warwas a ƙasashen Asiya da dama. Tashin farashin man na zuwa ne duk da sanarwar da hukumar kula da makamashi ta duniya ta bayar jiya Laraba cewa mambobinta, ciki har da Amurka, sun amince su saki gangar man miliyan 400 daga rumbunsu domin daidaita farashinsa a kasuwa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan jiragen ruwa masu dakon mai a kan tekun Gulf. Na baya-bayan nan shine wanda ta kai a kan wasu jiragen ruwa da suka ɗauko mai daga Iraki. A Amurka ma, farashin ɗanyen mai ya tashi da akalla kashi 9 cikin 100, yayin da darajar hannayen jari ke ci gaba da faɗuwa. A baya-bayan nan dai, ƙasashen da ke cikin hukumar kula da makamashi ta duniya sun yi alkawarin wadata duniya da man da kuma sauran makamashi, inda suka ce za su fitar da gangar mai miliyan 400, amma duk da haka farashin man na ci gaba da tashi. Kwana 10 kenan bayan Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a kan Iran, kuma kawo yanzu duniya na ɗanɗana raɗaɗin da ya biyo bayan wannan mataki. Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare akan ƙawayen Amurka da Isra'ila da ke kusa da ita, kuma ta ci gaba da kai hari akan jiragen ruwa masu jigilar mai zuwa sassan duniya, yayin da ita kuma Isra'ila ke lugudan wuta akan Lebanon domin abin da ta kira kawar da mayaƙan Hezbollah masu tarayya da Iran.
To rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, masana harkokin diflomasiyya sun soma tsokaci kan matakin wasu ƙasashen duniya da suka hada da Indiya da Jamus da Mexico na ƙin amincewa da jakadun da Najeriya ta aika musu. Ƙasashen sun yi dogaro da wani tanadin doka da ya ce lallai ne duk jakadun da kowace ƙasa za ta aika ya kasance gwamnatin ƙasashensu na da aƙalla sauran shekara 2 akan mulki. Tun dai bayan rantsar da shugaban ƙasar Bola Tinubu akan mulki ne mutane da dama ke nuna damuwa akan yadda gwamnatinsa ke jan kafa wajen aika jakadu zuwa ƙasashen waje. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe takwas, ya kuma shaidawa Zubairu Ahmad yadda yake kallon lamarin.
Mu a Najeriya muna abubuwa wanda kaman ba dokokin duniya. Aikin diplomasiya aiki ne wanda is universal.
Wato kamar iri ɗaya ne haka.
Ba iri ɗaya ne, dokoki iri ɗaya ne. Mu a Najeriya muna ji za mu yi abin da muka ga dama. Kamun Buhari ya sauka da ya kamata ya dawo da jakadun da ya naɗa. Bai kamata ya bar su sannan gwamnatin shi kuma ba ta mulkin Najeriya. Tinubu ya zo ya dawo da waɗannan jakadu, amma kuma saboda dalilai nashi sai ya ƙi ya naɗa jakadu.
Ambasada, gashi ƙasashen India da Jamus da kuma Mexico da sauransu sun mari da waɗannan jakadu da Najeriya ta tura. Kamar me hakan ke nufi?
Ya nuna ba jakadu ba ne kuma wani shirme da aka yi, ba a faɗin inda jakada zai je sai an samu abin da ake kira agremo.
To,
Agremo da French shine amincewa. Amma sai aka zo aka faɗi ƙasashen da za su je, sannan wayannan ƙasashen har yanzu ba su amince ba. Ba a yin haka.
wata majiya mai ƙarfi daga ofishin harkokin wajen Najeriya na cewa jakadun da aka tura, ko da gwamnati ta ƙare wa'adinta, suna iya ci gaba da aikin su a ƙasashen. Kamar akwai wannan tsari a dokokin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa?
Za a iya yin haka, amma kuma abin da ya kamata a yi, in gwamnati ta sauka, ta sauka da waɗanda ta naɗa. Ba gwamnati ba za ta sauka ta daga mulki wasu su sauka sannan wasu a bar su ba. In ma har za a bar wasu, amma ba 'yan siyasa ba. To amma Aka zo aka bar 'yan siyasa, aka bar ma kariya duka. Ni na kariya ni bai dame ni ba, don wannan aikin su ne dama. Amma ɗan siyasa bai kamata a ce gwamnatin da ta naɗa shi ba ta kan mulki sannan shi kuma yana waje, ba dalilin yin haka.
To, ambasada, kasancewar tun farko ita gwamnatin Najeriya ta ja kafa wajen naɗa waɗannan jakadun, sai yanzu ne ta bijiro da hakan. Tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe, ya hulɗar diplomasiyya ko dangantakar ƙasashen za ta kasance?
Mun sha maganganu, Tinubu yana yawon duniya, kana yawon duniya ana signing memorandum of understanding. Ba ka da jakada a wayannan ƙasashen da kake zuwa. Su wane ne za su bi wayannan MOU da ka sa hannu? Ana maganan wai chargé d'affaires. Chargé d'affaires ba ambassador ba ne. Ambassador yana da full power, shi yasa ake kira yana da hurumi da zai negotiation, ya yi signing agreement on behalf of Nigeria. Amma babu, sai ana an bar junior officers su ne suke running affairs na wayannan wuraren. Ba haka ake yi ba. Mun samu irin wannan abun shekaru da dama da suka wuce lokacin gwamnatin Abacha yaki ya yi appointing jakadu. Ƙasashen duniyan nan yawanci babu jakadu, daga baya ma mutane takwas ne kawai, ba musamman criteria da aka bi na ɗaukan wayannan mutane takwas da aka sa su ambassador ba.
Ambasada Suleiman Ɗahiri kenan, masanin diflomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a wasu ƙasashen duniya har takwas. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar.
Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana ruɗin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba, ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya kawo jam'iyya inda ta kamata ba.
Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abin da kawai yake yi shine yana ruɗar al'umma ne, musamman na ƙasa, domin su kiɗime su ga kamar cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne, talakawa su ya kamata su koma wajensa.
Shin da gaske ne mulkin dimokuraɗiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin ɓangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa.
To sai ku kasance da mu da maraicen gobe Juma'a kamar yadda aka saba, inda za mu kawo muku cikakken wannan shiri. To a nan kuwa gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da bayar da wani horo na musamman ta yanar wato ta intanet kan ba da shawarwari kafin aure, wanda aka tanada domin fastoci da limamai da sauran masu ba da shawarwari na aure na addini. Wannan shiri dai yana nufin ba da wato haɗa dabarun ilimin halin ɗan adam da kuma tsarin shari'a cikin shirye-shiryen aure da addini yake da rawar da zai iya takawa. Ta yi amannar cewa ta hanyar bawa shugabannin addini waɗannan muhimman dabaru za su taimaka wajen magance tushen rashin jituwa a cikin zamantakewar aure tun kafin a yi shi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin jihar Legas ta nuna cewa babban makasudin wannan tsari shine a samar da daidaitaccen tsarin da zai magance sarƙaƙƙiyar da ke tattare cikin aure, musamman a wannan zamani da ake buƙatar hakan. Wannan ya biyo bayan lura da aka yi cewa ma'aurata da yawa sukan fara komawa ne ga shugabannin addinansu domin neman shari'a ko neman gyara a lokacin da matsala ta taso. Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan masu faɗa ajin za su ƙara samun sanin makamar sasanta rikici da fahimtar halayyar ɗan adam idan aka ba su horon da ya dace. Wannan matakin yana mayar da hankali ne kan gina tushen zamantakewa mara tashin hankali tun kafin a gudanar da shagalin bikin aure da ɗorewar zaman lafiya a gidajen ma'aurata. Wasu malamai mazauna jihar Legas sun yaba da wannan kyakkyawan yunkuri na gwamnatin jihar.
Kamar ka so sa mani inda yake mani ƙaiƙayi ne, saboda a yanzu a ƙadamin da muke ina ƙoƙarin ma yin rajista da CAC wanda za mu riƙa yin aiki a kan wannan al'amarin, abin da ya shafi ba ma'aurata shawara kafin su yi auren da kuma waɗanda suke cikin gidan auren, yadda za a yi a zauna lafiya, kowa ya san haƙƙin kowa.
Zancen aure ai ya rataya ne ga abu uku: me tarbiyyar miji da mata daga wajen iyayensu. Sannan na biyu, ko musulmin ne ko kirista, wani ilimi suke da shi na tsoron Allah? Domin aure sai ka jona shi da bautar Ubangiji, sannan haƙurinka zai zama mai ma'ana, kyautarka zai zama mai ma'ana, fushinka, ɓacin ranka shi ma ya zama mai ma'ana, haka ita ma matar.
In dai an mai da shi abin da ya kamata, kowane ɗaurin aure sai an yi wannan abin, zai rage abubuwa a ɗaurin aure. Don wayansu sukan shiga aure ba su san hagu da dama ba.
Abin da dai muke so shine idan dai za a yin ba laifi ba ne, idan ba za a yi compromising shi ainihin framework na addinin ba da kuma framework na al'adun yanzu.
Hukumar yaƙi da cin zarafi a gidajen ma'aurata ta jihar Legas ce ta samar da wannan shirin, wanda ke nuna sauya dabarun jihar zuwa matakan kariya maimakon dogaro ga hukunci kawai bayan laifi ya faru. Ta jaddada cewa ƙarfafa haɗin kan iyali ita ce hanya mafi inganci ta daƙile ƙaruwar cin zarafi a cikin gida. Tsarin sanin makamar bayar da shawarwari ga ma'aurata ta yanar gizo ya ƙunshi batutuwa masu muhimmanci da suka haɗa da dabarun tuntuɓar juna da tsarin gudunmuwar kuɗi don kula da gida da gano alamun farko na cin zarafi. Haka kuma za a koyar da shugabannin addinan yadda za su gudanar da tattaunawa mai muhimmanci da kuma lokacin da ya kamata su tara ma'aurata zuwa ga ƙwararrun lauyoyi ko masana halayyar ɗan adam a mataki na ƙarshe. Gwamnati tana da nufin ruguza munanan al'adu da rashin daidaiton iko waɗanda galibi ke haifar da cutarwa ta jiki ko ta zuciya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos ɗin Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan minti 13. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa. To a nan kuwa a Najeriya, malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomi a ƙasar su ƙara matsakaimi wajen ganin sun daƙile matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankin arewa maso yammaci da gabashin ƙasar. Malaman dai na wannan kira ne bayan da sojojin Amurka suka isa Najeriya bayan zargin da gwamnatin ƙasar ta yi cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a ƙasar. Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
To maganan tana nema ta zama kamar maganar siyasa, domin bai kamata a yi gaba a yi baya ba. Ita Amerika tana da hanyoyin samun wato labarai, tana da hanyoyin bincike. Ya kamata ta san menene yake faruwa a Najeriya, kuma a matsayinta na ƙasa babba wanda duniya take kallonta da kima da daraja, ya kamata in za ta yi abu ta yi akan gaskiya, kuma an kawo mata labari ta tsaya ta binciki labarin. Duk mutumin da ya yi gaskiya ko ya tsaya ya yi wani hukunci ko matsayi akan gaskiya, sai Allah ya taimake shi. A matsayinmu na musulmi ba za mu yi fatan a cutar da kowa ba, amma Allah ya sani, al'umma sun shaida, su kansu Amerika sun sani, babu wadda ke cutuwa ake kashewa babu dare babu rana irin yadda ake kisa wa musulmai a wasu wurare a Najeriya. Mun ga yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba a Madina, ya haɗa kai da su, har ma aka yi constitution na zaman Madina da su da manzon Allah za su haɗu su kare Madina ga duk wanda ke kawo Madina hari. Ba musulmai ba ne, amma manzon Allah ya tsaya don ya tsare musu hakkinsu da martabarsu.
Wasu suna ganin kamar daga ɓangaren musulmi ba su tashi ba ne suka yi bayani, shi yasa su kiristoci daga nasu ɓangare suka yi wannan karkataccen bayani wanda ake ma irin wannan kallo.
To gashi nan a matsayinmu na jagorori na musulmai muna magana. Sarkin musulmi ya yi magana, ɗaiɗaikun manyan maluma na musulunci sun yi magana, ba ma wannan ba, so da dama ai mukan samu damar isar da saƙonni ta hanyoyi daban-daban. Mun ma rubuta wasiƙa mun aika musu, mun gwada musu ga yadda lamarin yake. An samu haɗaɗɗiya gamammiyar ƙungiyoyin musulmi sun haɗu sun yi wannan rubutu, sun bayyana yadda al'amari yake. Kuma su suna da hanyar samo bayanansu ai. Menene hujjarsu? Menene dalili?
A sanya a fili ta yadda kowa zai iya gani. Amma ga dalilai na musulmai wanda ake kashewa, wanda ake cin zarafinsu, ga su nan an fito da shi fili, wanda ya kamata ce ana ɗaukar mataki a kai. Ya kamata su ƙara ganewa musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne da ke ba da kariya ga duk wanda ke ƙarƙashinsa, har waɗanda aka yi yarjejeniya za a zauna lafiya da su, musulunci na ba su kariya. Shi yasa ma darajar ran mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wataala ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Musulunci bai yadda a ringa zubar da jini haka kawai babu gaira babu dalili ba.
Duk cikin wannan magana, Amurka ta kawo hari, ga kuma yanzu ɗumbin sojoji na ƙasar Amurka suna Najeriya.
To, ba za mu iya sani ba. Gwamnatin Najeriya ya kamata ta ƙara sanin cewa ita ce Allah ya azawa ba wa kariya wa 'ya'yan ƙasa waɗanda suke zaune cikin ƙasa a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ba Amerika ce za ta kare mu ba. Ku shugabanni ku ke da haƙƙi, kuma ku Allah zai tambaya dangane da martaba da ainihin wato zaman lafiyan wannan ƙasa. Don haka ya kamata ku sani, in za ku yi wata yarjejeniya kowace iri da ƙasar Amerika, to ku mai da hankali, domin yanzu ga karkatar da ta yi cewa ana kashe mu kiristoci. To idan akan ana kashe kiristoci ne yanzu aka gayyato Amerika ta zo don ta kare kiristoci, kaga wannan abin tambaya ne. Ko kuma Amerika za ta zo ne don ta kare 'yan ƙasa na Najeriya da musulmi da kirista? In wannan ne, ai akwai hanyoyi da yawa da za a yi don fahimtar juna. Amma idan yanzu za a sanya wa musulmi tsoro da shakka in an zo da wannan hulɗa, to yanzu Amerika za ta zo ta karewa, ta kare kiristoci saboda ana kashe kiristoci, alhalin ba haka ba. In haka ne, to a ina ne, ina dalili? Saboda haka Amerika tana da hanyar shigowa kowace ƙasa a duniya don ta taimaka wa zaman lafiya, don ta yi kaza, don ta yi kaza, amma a bisa yarjejeniyar da ƙasar ta shirya. Amma kuma ya kamata ta ji tsoron Allah duk lokacin da za ta zo ta yi wani abu, to a fidda bayanai na gaskiya, ga yadda bayanin yake. Mu a fahimtar mu, Najeriya alhamdulillah ana zaune lafiya, illa wasu wurare da ba a.